Dai agogon Najeriya, Nijar, kamar Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mita 16.
Azima Bashir Aminu.
Mai sauraro, barka da wannan yammaci, ga kanin labaran. Shugaba Bola Tinubu na Najeriya ya miƙa sunan tsohon babban hafsan tsaron ƙasar Christopher Musa don naɗa shi a matsayin ministan tsaro, sa'o'i kalilan bayan murabus ɗin Badaru Abubakar. ECOWAS ta tattauna da sojojin da suka yi juyin mulki a Gini a wani yanayi da ɓangaren adawa ke matsanta kiran ganin an sanar da sakamakon zaɓe. Wakilcin Amurka na shirin ganawa da Vladimir Putin don lalubo hanyoyin kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine. Ta yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya miƙa wa Majalisar Dattawan ƙasar sunan tsohon babban hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa a matsayin wanda zai zama sabon ministan tsaron ƙasar. Wani dai ya zo ne sa'o'i kaɗan bayan sanar da murabus ɗin da ministan tsaron ƙasar Alhaji Muhammad Badaru Abubakar ya yi. Ka misali na ɗauke da cigaban labarin.
A cikin wasiƙar da Shugaba Tinubu ya aike wa shugaban Majalisar Dattawar ƙasar Godswill Akpabio, ya nemi majalisar da ta amince masa ya naɗa shi a matsayin ministan tsaron ƙasar. Koya masana harkar tsaro irin su Manjo Muhammad Bashir Shu'aibu Galma mai ritaya ke kallon wannan naɗi?
Ya yi daidai shi Christopher Musa da irin mazaunin da ya riƙe har ya bar aiki, ya cancanci a bashi wannan ofis. Kaga dai yana gaban shi Chief of Defense Staff na yanzu.
Dama dai a cikin daren jiya Litinin ne hadimin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu wajen hulɗa da kafafen yaɗa labarai Bayo Onanuga ya sanar da murabus ɗin ministan tsaron ƙasar bisa dalilan rashin lafiya. Murabus ɗin na zuwa ne a wani lokaci da ƙasar ke fuskantar tsanantar matsalolin tsaro, musamman garkuwa da mutane, wanda dalilin hakan shugaban ƙasar ya ayyana dokar ta ɓaci a fannin. Abin tambaya a nan, koya masana harkar tsaro irin su Squadron Leader Aminu Bala Sokoto mai ritaya ke kallon murabus ɗin da Badaru ya yi a wannan lokaci?
Idan aka samu irin wannan shugaba kamar minista ya ce ya yi murabus, kuma a ainihin wuri kamar a ce harkar tsaro, kuma lokaci ne wanda ya kasance bai kamata a ce irin waɗannan abubuwa sun faru, a ce kamar minista ya bar ya ce ya yi murabus gaskiya.
Idan dai ba a manta ba, a shekarar 2023 ce shugaba Tinubu ya naɗa Janar Christopher Musa a matsayin babban hafsan tsaron Najeriya bayan riƙe manyan mukamai da ya yi, ciki har da jagorantar rundunar Operation Haɗin Kai wacce ke yaƙi da masu tada ƙayar baya a shiya arewa maso gabashin ƙasar.
Ta gwamnonin arewacin Najeriya sun amince da kafa 'yan sandan jihohi tare kuma da amincewa da tara naira biliyan 19 a kowane wata domin samar wa yankin cikakken tsaro. Har wa yau gwamnonin sun kuma aminta da a haramta haƙar ma'adanai a yankin har na tsawon watanni 6. Ga dai ƙarin hasken da shugaban ƙungiyar gwamnonin yankin arewacin Najeriya kuma gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya ya yi dangane da taron da suka gudanar a Kaduna.
A wannan lokaci ya kamata a kafa hukumomin 'yan sanda na jihohi saboda kowace jiha ta ƙarfafa tsaro a jiharta. Kuma muna kira ga 'yan majalisunmu na tarayya da kuma na jihohinmu su haɗa kai domin a ga an aiwatar da wannan nan ba da jimawa ba. Kuma mun nemi shugaban ƙasa ya saka doka wadda za ta sa a dakatar da dukkan lasinsi na waɗanda suke duba ma'adinai a yanzu har sai an duba an tantance waɗanda suke na gaskiya. Kuma har ila yau za mu kafa gidauniya na asusu wanda za mu yi karo-karo mu haɗa kuɗi domin a kafa majalisar kula da tsaro na arewacin Najeriya, wanda kowanne jiha da ƙananan hukumominta za mu saka biliyan 1 a kowane wata. Ma'ana za mu haɗa biliyan 19 a kowane wata domin mu samu abin da za a tallafi jami'an tsaro da hukumomin ayyukan tsaro domin mu samu a kyautata tsaro a arewacin Najeriya.
Kalaman gwamna Inuwa Yahaya na jihar Gombe. A Najeriya dai gwamnatin jihar Nasarawa ta bayyana aniyar samar da 'yan sanda jiha matuƙar kundin tsarin mulkin ƙasar ta yammacin Afirka ya sahal hakan. Kamar yadda kwamishinan tsaron jiha CP Usman Baba mai ritaya ke cewa yayin jawabinsa gaban wani taron masu ruwa da tsaki kan sha'anin tsaron jihar ta tsakiyar Najeriya. Mahukuntan yankin Diffa tare da sauran kungiyoyi game da wakilan al'umma sun Ƙaddamar da fara aikin wayarwa da al'umma kai dangane da matsalolin wutar daji da kuma hanyoyin da za a bi wajen daƙile faruwar wutar. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ƙarin bayani.
Mahukuntan sun shirya ɗaukar matakin ne don kaucewa irin hasarar da wutar dajin ta haifar a bara, inda eka 2,000 ta ƙone ƙurmus. Kanal Maliki Alhuza shine daraktan kula da gandun daji a Diffa, ya ce wannan aikin wayar da kai zai ɗauki tsawon wata guda.
Abinda an ka sani ne shekarar shekaru ya nan, duk shekarar da ta yi duk kyau, in ciyawa ya bunƙasa akan fuskanci hutan daji. Wannan ya kawo cikas ƙwarai saboda abincin dabbobin duk ya ci. Don shi yasa bana da sauri amma muka samu projet wannan Fasiba ya taho da niyyar ya buɗe wato kilomitar 280, za a yi wata guda ana yin aikin.
Da yake bayani, Abdu Nino Gajango, shugaban ƙungiyar FENAP da ke sasanta rikicin manoma da makiyaya, ya yi bayani kan yanayin da wutar ke tashi a mafi yawan lokuta.
A lokacin da muke ciki, wannan lokacin ɗari ne, duk inda mutane suka zamna sai sun yi amfani da wuta, kuma duk wanda yake zamne daji in ba ya kula ba, lalle a cikin waɗannan halin da muke ciki zai tsinci kanci a cikin wannan na haddasa wutan daji.
Shi ma a nasa ɓangare, mai martaba sarkin Maine Soroa, Kacalla Abdu Gasso, ya bayyana irin ƙoƙarin da suke yi wajen ganin cewa wutar bata yi barna ba.
To, a muka ƙoƙarin da muka yi, mun zagaya, mun yi galgadi sosai. Ga mutanen da suke zamne a karkara, mun ce musu to su ja kunnen kowa da kowa, an ka kare aiki da wuta, ka kashe wuta.
Yankin Difa na cikin yankunan da ke fama da bala'in wutar daji wanda ke lalata filayen noma. Rukayya Abba Kabara, RFI Hausa.
Da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam a Kamaru na ci gaba da mayar da martani tare da zargin gwamnatin ƙasar da hannu a kisan babban ɗan adawa Anicet Ekane, wanda rahotanni suka ce ya mata a hannun jami'an tsaro bayan shafi makonni a tsare. Da ya take jawabi, babbar daraktar ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta New Human Rights Watch a ƙasar, wato Cyril Roland, ta ce dukkanin rahotannin da suka fara tattarawa ya nuna cewa sakaci ne ya sanya ɗan adawar rasa ransa. Gare kaɗan daga kalamanta.
C'est une obligation de celui qui détient de prendre toutes les dispositions nécessaires pour que
Wajibi ne ga waɗanda suke tsare da wani su ɗauki duk matakan da suka wajaba don tabbatar da cewa wanda ake tsare da shi ɗin bai mutu a inda ake tsare da shi ba. Alhakin gwamnati da ke tsare da shi ne. Ba mu lamunci cewa ya mutu a asibiti ba. Idan ma a asibiti ne, to wani irin mataki suka ɗauka na hana aukuwar hakan? Bugu da ƙari, akwai lokacin da muka ji cewa an hana shi kayayyakinsa na jinya, ciki har da na'urar taimakon numfashi. Me hakan ke nufi? Dama an tsara kashe shi ne da gangan? Zaɓi ne irin na masu mulkin danniya, kuma zaɓi ne na cewa rayuwarka tana hannunmu saboda barazana. Da alama Paul Biya ya fara wannan wa'adin mulkin nasa a gurgunce, saboda an fara da danniya baro-baro, domin kuwa har yanzu akwai taruka da suka haramta da kuma ɗaruruwan mutane da aka kama. To gashi dai sun bar Anisa Kana ya mutu.
Des personnes qui sont arrêtées. Voilà Anicet Ekane qu'on a laissé mourir.
Fassarar kalaman Cyril Roland. Adadin 'yan gudun hijirar Sudan da ke kwarara Chadi ya sake rubanya daga adadin da aka gani a cikin watan Oktoba. Kuda yake an fara samun kayayyakin abinci na agaji da ake rabawa ɗimbin mutanen da ke sansanonin kan iyakar ƙasashen biyu. Rahotanni sun bayyana cewa kaso mai yawa na ɗimbin 'yanci ranar ƙananan yara ne da wasu ma ba su da koda mutum guda daga ahalinsu, sakamakon kisan gillar da mayaƙan RSF ke ci gaba da yi wa tarin fararen hula. Tawagar ƙungiyar ECOWAS ƙarƙashin jagorancin shugabanta, wato shugaban Saliyo Julius Maada Bio, a jiya Litinin ta ziyarci Gini Bissau, inda ta gana da sojojin da suka kwaci mulki a ƙasar. François Mendy shine mai magana da yawun ɗan takarar adawa Fernando Dias, wanda ya ikirarin lashe zaɓen shugabancin ƙasar kafin sanar da juyin mulkin. Ya ce idan har ECOWAS na son warware wannan rikici, abin da za ta yi shine ta tabbatar da cewa an fitar da sakamakon zaɓe tare da sanar da wanda ya yi nasara.
C'est déjà un premier bon signe que la CEDEAO ait fait le déplacement à Bissau.
Zuwan tawagar ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma a Bisawo abu ne mai kyau. Amma abin da muke buƙata ga ƙungiyar shine ta tabbatar da cewa an fitar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa cikin gaggawa, sannan a miƙa ragamar mulki ga wanda ya yi nasara. Abu na biyu kuma da muke buƙata shine a saki ilahirin fursunonin siyasa, ciki har da Domingos Simoes Pereira da dai sauransu, saboda babu hujjar ci gaba da tsare su. Duk duniya ta shaida cewa wanda aka doke a zaɓe Shi ne ya tsara wannan juyin mulki, sannan ya kama shugabannin siyasa tare da yin garkuwa da su. A namu ra'ayi, san bai kamata a tattauna da masu yin garkuwa da mutane ba. Saboda haka, duk wani yunkurin shiga tattaunawa ƙarƙashin ƙungiyar ECOWAS dole ne a mutunta wasu sharuɗa da suka hada da fitar da sakamakon zaɓen da ya gabata, sai kuma janyewar sojoji don komawa a cikin barikokinsu, saboda babu wata rawa da sojoji za su iya takawa a fagen siyasa. Waɗannan su ne buƙatunmu ga sai yawo.
C'est de la fermeté que nous attendons de la CEDEAO.
Fassarar kalaman Francois Mendy. To Global SWF da ke bibiyar asusun kadarorin ƙasashe ta ce yanzu cibiyoyin kula da kadarorin gwamnatocin ƙasashen nahiyar Afirka suna da kadarorin da darajarsu ta kai dala tiriliyan 1. Rukayya Abba Kabara na da karin bayani.
Bayanan hukumar sun ce wannan shine adadin kadarori mafi daraja da ƙasashen suka taɓa mallaka a tarihi. Rahoton hukumar ya nuna cewa kadarorin da ake sarrafawa ta hannun bankunan ƙasashe da asusun kadarorin suna karuwa cikin hanzari domin nahiyar na ƙara dogaro da kanta wajen zuba jari a sakamakon raguwar tallafi da rance masu rangwame daga ƙasashen ƙetare. Global SWF ta bayyana cewa yawancin waɗannan asusu na gwamnati an kafa su ne domin farauto masu zuba jari a nahiyar Afirka daga ƙetare. A yanzu mafi yawan kuɗaɗen waɗannan kadarori suna bankunan ƙasa da ƙasa da na cikin gida, amma ana ganin ƙaruwar irin waɗannan asusu mallakin jihohi ba kamar yadda yake a baya ba. Ƙaruwar kadarorin da ƙasashe suka mallaka a ƙarƙashin irin wannan asusu ya kwaɗaita wa sauran ƙasashe irin su Botswana, Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, Eswatini da Kenya buɗe nasu a bana, yayin da jihar Oyo ta Najeriya ita ma ta mallaki nata a wannan shekara.
Jakadan Amurka Steve Witkoff tare da Jared Kushner, sirikin Donald Trump kuma mai shiga tsakani a rikicin ƙasashen Rasha da Ukraine, sun isa birnin Moscow don ganawa ta musamman da shugaba Vladimir Putin, ƙoƙarin da ake na kawo ƙarshen rikicin ƙasashen da ya ƙici ya cinyewa. Ka misali na ɗauke da cigaban labarin.
Wannan ganawa ta biyo bayan alwashin da shugaba Trump ya sha na kawo ƙarshen rikicin, wanda ya zama mafi muni da Turai ta gani tun bayan yaƙin duniya na biyu. Ko a makon da ya gabata sai da shugaban Ukraine da gwamnatocin Turai suka nuna rashin amincewarsu da tsare-tsare 28 da Amurka ta rubuta a sirrance, wanda ta ce idan aka bi su za a shawo kan matsalar. To sai dai bayan bayyana wannan kundi, gwamnatocin na ganin tsare-tsaren sun yi sassauci ga Moscow, musamman kan batun shigar Ukraine ƙungiyar tsaro ta NATO da baiwa Rasha ikon mallakar kaso 1/5 na yankunan Ukraine da ta mamaye, da kuma rage yawan dakarun rundunar sojin Ukraine da ke sintiri a yankunan da Rasha ke da iko da su. Daga bisani ƙasashen Turai sun gabatar da nasu tsare-tsaren sulhun, ko da yake Amurka da Ukraine sun sanar da rubuta wasu tsare-tsare na daban da suka aminta a biyu wajen samar da zaman lafiya. A wani rubutu da ya wallafa a shafinsa na X, shugaban Ukraine ya ce duk wata tattaunawa a gare shi tana da matuƙar muhimmanci, ko da yake takwaransa na Rasha ya ce dukkanin tattaunawar da ake yi hira ce a gare shi, har yanzu ba a fara tattaunawar samar da zaman lafiya mai ma'ana ba.
Ta shugaba Vladimir Putin na Rasha ya jinjina wa sojin ƙasar bayan abin da ya kira namijin ƙoƙarin da suka yi na kaiwa ga ƙwace ilahirin yankin Pokrovsk na gabashin Ukraine. Nasarar da jagoran na Moscow ya bayyana da gagaruma a wani yanayi da har yanzu sojojinsa ke girke a arewacin birnin. Sai dai wata sanarwa da Ukraine ta fitar ta musanta batun kubcewar yankin na Pokrovsk daga hannunta. Shugaba Emmanuel Macron na Faransa zai sake yin wani balaguro zuwa China cikin makon nan, ziyarar da ke matsayin karo na huɗu da jagoran na Paris ke kaiwa Beijing a wani yanayi da Turai ke son daidaita alaka da China, ƙasa ta biyu mafi ƙarfin tattalin arziki, a daidai lokacin da duniya ke ganin ta'azzarar rikicin kasuwanci. Duk da yadda Macron a baya ke matsayin 'yan gaba-gaba da ke ganin babu buƙatar faɗaɗa alaƙar Turai da China, amma bai fito fili ya nuna adawa da ƙasar ta kudancin Asiya ba, sai dai a yanzu yana goyon bayan ƙarfafa alaƙar ɓangarorin biyu ta fannoni daban-daban, kama daga tsaro, tattalin arziki da kuma diplomasiya. Hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kakkausar suka kan bayanan da ke cewa mahukuntan Afghanistan sun aiwatar da hukuncin kisa a bainar jama'a kan wani magidanci da aka samu da laifin kisa. Majiyoyi daga Afghanistan sun tabbatar wa kamfanin dillancin labarai na AFP da faruwar wannan hukunci, wanda ke matsayin karo na 12 da Taliban ke aiwatar da hukuncin kisa tun bayan dawowar ta mulki a shekarar 2021.
Yayin jawabin gaban dandazon jama'a a Lebanon, shugaban ɗariƙar Katolika na duniya Papa Roma Leo na shida ya bayyana cewa yankin Gabas ta Tsakiya na buƙatar sabbin dabaru wajen tunkarar matsalolin da suka dabaibaye ƙasashe, yana mai kira ga mabiya addinin Kirista da su kasance masu ƙwarin gwiwa wajen tunkarar.